Wallahi yaƙi bai ƙare ba, mu kama junanmu, mu kama junanmu, mu yi haƙuri. Wannan saƙo, wannan nasiha da shugaban ƙasa yayi, mu ɗauke ta, mu sa ma zukatanmu ruwan sanyi, mu yi haƙuri, mu yahe mu juna. Tahiyar wannan tana da tsawo. To Allah sa mu dace. To zan dawo kuma a game da maganar Soraz. Maganar Soraz, ɗan Soraz kin waɗannan da DG kin nasu da sauran waɗannan kin shi, an ba su 48 heures aka ce su bar Nijar. Ina ga sun bar Nijar kin mako. Sun kasance persona non grata. Don ka an ba su ultimatum, an ce su bar Nijar sakamakon sun saba dokokin na tahiya ta mu ta yanzu ta CNSP, ba ta da ba wanda suka saba na badakala. To su ma waɗannan Chinois kin ba sakankance ba da su zani, tunda a yanzu su ma ils peuvent contribuer in sun ga bisu samun abin da suke samu da waɗancan 'yan siyasa régime kin da aka hambare, suna iya mu zagon ƙasa, babu ruwansu. Kun gani yanda suke maltraiter kin 'yan Niger waɗanda suke employé ne na Soraz ko na CNPC kin da sauransu, suna maltraiter. Na samu da yawa daga cikin 'yan uwa wanda suke aiki dan les boîtes là, que ça soit Soraz ou bien CNPC. Akwai 'yan uwa jiya da na sani wanda suke c'est des responsables na waɗannan boîte kin waɗannan. Sun mini magana, waɗanda manyan responsables ne na su waɗannan guraren. Sun gaya mun ga matsalolin da suke faruwa, suka ce ya kamata wannan dole da jimawa. To amma yanzu tuni har ta kai ma 'yan CNSP kenan, yanzu har an gyaggyara abubuwa, yanzu gashi nan an ɗauki matakai. Kuma daman tun da CNSP ta zo suka ce to wannan ba irin wancan tahiyar bace, ku gane cutar da kuke mu yanzu za mu sa ido. To wancan sun yi contrat jiya, me yasa Talon ya haukace? Talon sun yi contrat kinsu da shi da wannan tsohon hamɓararren shugaban ƙasa da 'yan China. Saura babu ɗan ƙasa, in ya so kawai a yi sama da faɗi da su. To a yanzu 'yan CNSP sun ce za su sa ido a game da duka dukiyar ƙasa ta amfani 'yan ƙasa. Ba za ta amfani ba sai mun haɗa kanmu. Kuma waɗanda suke gani kamar ba aiki sai su riƙa diba ce a Burkina an yi kaza, nan ba a yi ba. Nijar aikin da ake buku gani da Allah. Yanzu gandari gandari nawa aka yi? To wannan kira ne nake, ai ba yau ba nace 'yan CNSP duk waɗanda ake walakanta nan suna zuwa garin Larabawa, ku je ku kwaso su, ku kawo su, mutum 10,000, 15,000 a cikin duka wannan Nijar, a kawo su kowane département, ɗan département kin a kai shi, a huddo filaye a ba su. Ga Onaha wannan, ga colonel wannan, ga shi da suna, wannan DG na Onaha, Bilali. Don kenan gashi nan iya aiki sosai Bilal, aikin iya yi Bilali iya gwargwado. Ina shurari wannan kishi ai da aka yi wani muhawara da suka yi, guraren da suka tafi da suka gyaggyara gonakai da gandari da gandari da gandari da aka gyara. Wannan ministre na transport Salisu Muhammad Salisu, lokacin da aka yi inondation aka ce muku 'yan siyasa ne abin zai kasance haka nan, amma duk da wannan 'yan uwa ba su apprécier. Yanzu wannan ta artisanat, wannan gata nan ta artisanat, ku diba abubuwan da tace suka yi, halfiri aka samu, suka samu médaille suka samu a Burkina da aka tahi wannan foire kin nan da aka tahi. Na FESPACO ne ko wannan? Kuma gashi duka abubuwan agenda kinta abin da za su yi da gida da abubuwa na taimako da suke so. Yanzu gashi tourisme da artisanat da na Niger gashi nan tana bunƙasa shi. Suna aiki kakafcin su bakin gwargwado fa. Ni ba wani wannan ba ne, ina bibiya duk lokacin da nake wannan, in aka sa ko ba wannan barar na samu dama zan zamana a cikin kwanciyar hankali ka shurara. To menene ake a Burkina da ba a yin shi a Niger? Ana yi, amma abin da yasa nace ban ni shiga cikin siyasa ta AES saboda ƴan uwanmu ne. Ko akwai wata matsala a wancan ƙasashe, kun ga ai ban ni kwantalowa in ce a kaza kaza kaza, amma Mali sun riga mu yi wannan assise nationale kin, ban na shiga ciki, amma mu kiyaye. Na san Mali, na san ƴan Mali jiya waɗanda suke da harka da su ƴan gwamnatin nasu da sauransu, abubuwan da suke faruwa. Kamar yadda na muku bayani na Algeria, abubuwan da suke faruwa tsakaninmu da Algeria da ƴan Algeria, wanda Algeria mun ina hawa wannan kinsu ma live kinsu des fois da ƴan think tank kinsu da sauransu wanda suke na Algeria ne, waɗansu documents ma na wannan gazoduc kin su suke turo mini abubuwan da suke faruwa, daga gare su nake sani abubuwan da yake tahiya. Duk wani abu kuma duk wani visite kin officiel kinmu na Niger, ƴan Algeria sun gaya min ga abin da yake faruwa, ga abin da yau ma officiel kinku sun zo an yi kaza, an yi kaza, waɗanda su suna can tare da su ake komi. To da haka ga ayyuka ana yi, ga wannan Portec da za a yi, wanda zai yi na Agadez da Algeria ya tafi Najeriya, saboda projet wannan nasa na gazoduc in ya réussir namu na wannan ƙasashe guda uku, Niger, Nigeria, Algeria, ƙasashen sun fita daga talauci. To gashi suna aiki, ga barrage de Kandadji sun tada shi, sun ce za a kare shi, kuma kare shi za a yi. Ils vont mettre les paquets, on va finir ça. To me kuke so? Wani irin wannan a shekara 20 in ka bar wancan wanda suka tahin wannan ba za su yi shi ba. Ka samu raba za su yi ta da Chinois, Chinois su stace mu kasa. Chinois a Azelik Ba na muku ba a lokacin da na yi fashin baki a game da badakalar da shi wannan aka yi a Somaïr da abin ne da Cominak, lokacin da aka kori Orano Azelik, Shinuwa ba su ba ne aka ba lokacin nan Somina. Har ɗan Nijar sun daka na muku zancen. Akwai wanda ya aiki a can, shi ma babba ne, responsible ne, shi ya mini resikin gaba ɗaya, turo min document kin abin da aka musu, na fashin baki a game da shi. Ya yi aiki a can, ya ce a gaban shi aka bugi wani ɗan Nijar, Shinuwa ya kukkutiye shi, suka je suka kira gendarme, akwai kamera, kafin su zo Shinuwa ke ya juya kamera. To in ba hankali a tsoron ma za su riƙa kukkutiye 'yan Nijar a ƙasar ku. A zo a ce salaire a ba ɗan Shinuwa 3 millions, ɗan Nijar a bashi 1 million ko kuma je ne sais pas quoi. A wanda ɗan Soraz da yawa na sani, akwai responsible kin su diya da na sani, wancan ɓangaren ma na Arlitin akwai wanda duka na san su. Ina magana da su duka, suna gaya mun korafe korafen abin da ake musu na cin zarafi, na cin mutunci da Shinuwa suke musu. To me yaka haka? Rashin ba mu da mu dage ba, muka je muka nemi ilimi na technology da sauransu. To dole ne yanzu duk wanda zai zo dole sai an yi transfer da technology. To sai dan sai cadre là su ma Algeria suka ɗauki, ina ga 40 de nos personnel, suka ce za a kai su can a ba su formation daga 'yan Algeria ne. Shi ba sani ba da gaske ne ko kakani, 'yan Algeria su suka gaya mini za su yi former su bisa kan haraka na harkar petrol da sauransu. Don ka voilà. Saw don ka ana ayyuka a Nijar kin wannan, na baku wannan kafin san kankin wannan. Duk wani ɗan Nijar da yake hijira zai dawo gida. Mu ma da muke nan gaba ɗaya muna fatan duk a ce mun koma mun gina ƙasar mu. To menene? Muna da main d'œuvre, muna da jeunes, muna da ƙasa. Nijar ta yi Nijeriya girma fa. Ƙasar Nijar wannan 'yan sai speaking da volonté su za su sa fake duk wani wanda Balarabe ke walakanta zai zo ƙasar Laraba. In ba ta kama dole ba, me za ka je kai a ƙasar Larabawa? Ba na gaya muku ba inda na ta fatattaka su a Makka ma ni na fatattaki Balarabe. Ku je ku tambayi abin ne yan wannan gashi da suna ajan sauƙi, ku tambayi dai shi Abbas. Tun daga Maroc suka fara mu shigantaka. Maroc kin na tayi service kin nasu, na fatattaki directeur kin nasu, na kai duka yan agence kin nan hotel, na ce kowa ka passport kin shi, mu tayi service d'hébergement. Baƙaƙe a nan suke zubda su a nan. Tun daga Maroc wani hartani na Maroc zai riƙa maka wannan. Na fatattake su, anta Amuriki, ana Amuriki. To haka muka sha da su. To walakancin da ake mu ya isa haka nan, ya isa haka nan. Kenan mu haɗa kanmu in muna so mu huta daga walakanci, mu kama ma wannan gwamnati ta CNSP, mu kama musu, mu kama musu. Kuma insha Allahu l'avenir nous dira, on va pas regretter ce combat là qu'on est en train de mener. Ba za mu yi nadama ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ƴan gwagwarmaya, ku tashi, kar ku samu shakku. Ƴan uwana da matasa wanda kuke gwagwarmaya, wallahi ina gani masu ƙoƙari sosai, ina ganin su masu ƙoƙari, suna ƙoƙari tun da aka yi kudeta. Wa'ansu suna Libi, wa'ansu suna Egypt, wa'ansu suna ƙoƙari kuma suna ba da conseil vraiment, suna kawo analyse masu kyau na ci gaban ƙasa. Amma jiya yanzu ba akwai 'yan takarda ba da sauransu, 'yan boko da wani ilimin naka na boko a nan zai amfani ka ciyar da ƙasar ka gaba. To ko 'yan siyasa a yanzu musu magana sai lokacin da daɗi zo. 'Yan siyasa waɗannan 'yan gwagwarmayar ka ayi negligence su, duk abin da suke yi 'yan CNSP ko riƙa in ma wannan ne waɗanda suke 'yan gwagwarmayar na ko ina, a riƙa in sun zo gidan a karrama su, a tuntuɓe su, a zo a zauna a yi magana. Wallahi 'yan kishin ƙasa ne, ko da wataran ana saɓula a zami, amma suna son ƙasar. Na diba na gani masu kishin ƙasa ne. Kenan yau dan sun yi erreur a bisa kan wani fashin baki ko a bisa kan wata matsala da ta zo, wa'an sai kaga sun fara a makiyan ƙasa ne kaza. A'a, akwai makiyan mu, mun san su, amma waɗannan su dai waɗanda suke yanar gizon nan da yawan su, wallahi Allah, c'est des vrais patriotes, 'yan kishin ƙasa ne. Musamman akwai ɗan uwa iya da suna yana ga Abubakar, Egypt yake, iya ƙoƙari, suna live. Akwai waɗanda suke a nan wannan 'yan Libya da sauransu, duka suna yi bakin gwalgwadon su. To ina nos professeurs, nos docteurs en sciences politiques, en ceci, en cela. Voilà le lieu pour édifier donc vraiment le peuple nigérien. Et vraiment muna cikin wani kangi na wahala, na tsanani, waɗanda turawan wanda sun samu gaba. Faranshi ta shiga cikin difficulté yanzu avec donc Trump. Kenan yanzu suna nan suna ta dabarbarun su, suna nan suna strategy iri-iri na su ga yadda za su samu wata a samu baraka a Niger su kama ma wa'ansu. To yanzu kun gani yanda su wannan 'yan Soraz kin aka yi da su. Yanzu dai an musu persona non grata. A kawo expatrié a ce ana bashi 4 millions de salaire, kuma en même temps shi wannan expatrié kin bayya bisa kan liste employé na Soraz, amma on les paye plus quatre fois plus que les salaires donc de nos employés nigériens.
Quelle injustice! To, don kenan shine wannan conquête de souveraineté kin 'yan CNSP suke yi. Shine shugaban ƙasa ce za a sa shi ne au profit du peuple nigérien. Na 'yan ƙasar mu, arzikin ƙasar za mu ci shi. Amma sai mun yi haƙuri, sai mun jure. To Allah ka sa mu dace. Dan haka ina ga fashin bakin duka a bisa kan gida zan kare ma. Na Amurka da sauransu kawai daga baya, tunda matsaloli sun yawa a gida, ina ya za a yi? To, Soraz kun gani da yanda aka yi, an musu dai persona non grata, an ce Allah raka taki gona. Ina gani CNSP sun sake su ko ina ga sun bar ƙasar ko. To Allah kai taki gona ba, ça veut pas dire que on a rompu avec les Chinois ou bien la Chine. Non, non, non. C'est ces gens-là qui ont été arrogants, wanda suka girman kai, aka ce ga abin da aka ce directive kin da za su bi, suka ce a ba za su, aka ce to ku tai gida. Kuma nan ne CNSP take burge ni, haka take su tafi. Wayan sai kai a ku kuwa ku ce a'a, yo mun ce souveraineté muke so. Kenan dole ne in souveraineté muke so, dole sai mun tashi tsaye, kuma duk intérêt kin ƙasar mu sai mun kwato shi. In ba haka ba mutama za a koma gidan shi kenan. To wanda suka ɗauko wannan kwambakin za a yi abandonner kin su a ƙyale su? A bai yiwa, bai yiwa, saboda wani kankanin matsaloli na wani, kana da matsala da wani waye, kana da wani gegger kinka da wani waye politique da sauransu, zaka huce. A akan mu yi haka nan dan Allah. Wallahi mu san yadda duniya fa take fa a yanzu fa, duniya ta rikice. To mu haɗa kanmu. To alhamdulillahi, wanda za a kawo Allah sa su bi umarni, in ba su su yanzu ai za su bi tunda sun gani wannan da suka tai kenan, in suka kawo in su dole za su bi umarni. Kuma salaire kin waɗannan employé kin mu na CN, wannan CNPC kin da CNPC kin da Soraz da waɗancan duka, dole ne a ƙara musu salaire ya kasance daidai wa daida a basu. Tunda su shi ne za su ce a waɗannan ba su iya komai, aka bar su ba. Yau inda muna technology kin, muna da ilimin da za mu sarrafa abubuwan mu, da me za mu nemi Chinois? Après 5 ans da wani in sun transfert de technologie, on n'a pas besoin de, on peut les chasser. Shikenan, on va conduire nos affaires. Ko ba haka ba? To amma yanzu avec l'Algérie, donc c'est bon, parce que Algérie wannan gazoduc kin in beaucoup a sa, ina gaya muku, fiye da yadda kuke tsammani. A Niger ana zancen shi ma, na yi zancen shi a can baya so nawa, ko so biyu ne fashin baki a game da gazoduc wannan transsaharian kin nan da za a yi. To yanzu dan haka kenan mu huce wannan. Sai da yawo da aka ce sun yi activer kin force en attente kin su, wannan runduna ta su ta jira wadda za ta yi jima tana jira har Mahadi ya bayyana, ba ta yi aikin komai ba. Yanzu suna kira yan AES su dawo, wanda na muku magana na wancan wannan Dramani na gashi da suna Muhammad Dramani ko na shugaban ƙasar Ghana da ya zo dai fiye da yadda kuke tsammani. A Niger ana zancen shi ma, na yi zancen shi a can baya so nawa, ko so biyu ne fashin baki a game da gazoduc wannan transsaharian kin nan da za a yi. To yanzu dan haka kenan mu huce wannan. Sai da yawo da aka ce sun yi activer kin force en attente kin su, wannan runduna ta su ta jira wadda za ta yi jima tana jira har Mahadi ya bayyana, ba ta yi aikin komai ba. Yanzu suna kira yan AES su dawo, wanda na muku magana na wancan wannan Dramani na gashi da suna Muhammad Dramani ko na shugaban ƙasar Ghana da ya zo. Ya zo dai bisa kan irin wannan vraiment visite cordiale da sauransu, ya zo d'amitié da pour renforcer donc les relations des deux pays, et c'est ça les relations internationales, voilà. Donc même si shi da kanshi il va pas se hasarder, il a vu donc l'autre là, ya ga ai wancan na Sénégal Diomaye Faye kenan, comment ça terminer. Donc voilà, shi ma in ya fara ya san ba za su yi shiri ba da AES, ba za su yi shiri ba da AES, ya sani sarai. Zancen a koma CEDEAO bai taso ba. Akwai wanda ina ga lokacin da na yi fashin baki wannan wani, ina ga tsohon dan siyasa ne, ya maida mini martani bayan na wannan an jefa cikin waɗansu kafafe na réseaux sociaux da sauransu, ya ce a mu ni, ya ce kai baka san abin da kake ba, kuna ce a huta CEDEAO ko kaza, ko ku koruwa na ku koruwa na kaza kaza, a ba a sannu, mu muna gaya muku kaza kaza, wannan CEDEAO kaza, CEDEAO a 50 ans de son existence sun yi highway guda, sun yi autoroute, sun yi ni suka yi? Qu'est-ce qu'ils ont développé l'économie donc ouest africaine? Mi suka yi? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Hein? Et ils sont à la solde, on à la solde donc de la France. Hein? Ils se sont vassalisés à la France. Union africaine, pareil. Hein? To dan mi za mu tsaya cikin su? Yau ko ONU muka gani ba za mu samu, sai mu huta, nawa suka huta. To dan haka menene wani wannan? To yanzu ils ont activé leur force en attente. Sun yi démarrer kinta. To ko mi za a je a yi da ita? Wai wannan duka dan a ce yan AES su dawo ne. Ils ont mobilisé 5000 soldats. Et mu ma AES muna da 5000 soldats wanda suke patrouille da sauransu dans ces trois pays là. To Sun sani sarai, me yasa suke ta insister? Ai France ce suke bayan su. Yanzu kuma mun ga ƴan wanga gashi da suna ƴan wannan agence na énergie atomique, IAEA, sun tafi can, gashi da suna Arlit, su je su diba condition kin da harkar exploitation yake. Ba wani abu ba ne, espionage ne suka zo. Ba wani abu ba ne, saboda wannan uranium kin su san diddigi ina ne aka kai shi. Ba wani abu ba ne. Kun gane ko? Don kusan har yanzu kamar bibiye da mu da suke, duk da yake suna inspection duk inda ake exploitation na uranium da sauransu a duniya, ils veulent contrôler l'uranium mondial, duk inda akwai shi suna yawo su je su gani in ya huta ya shiga cikin wani hannun da ba sa so. To horon shi za ta iya musu wannan, ta ce to wa'annan mutanen hayan sun riƙe uranium kina, tunda ina ga akwai wajen 1050 ne ko mil san wani abu ne dai ton da nasu yake nan, wanda sun yi stocké kin shi a lokacin aka rihe frontière, ya zamana a nan ba inda za shi. Kuma sun tai sun kai recours waye waye kaza kaza. Nace za mu kai recours, uwayenmu suka mutu a cikin nan, an kashe iyayenmu a cikin mulkin nan, kuma mata da yawa sun rasa mazajen su, waɗansu sun rasa idan su a Arlit, na san su da yawa. Kuma jiya na yi magana da su a lokacin da na yi fashin baki sau nawa a bisa kan Orano. Diya za su biya Nijar, mu muke bin su bashi a yanzu. To kun gani duka irin zaluncin da suka mumu, irin zaluncin da suka mumu, za mu mance? Muna so mu koma gidan jiya? In ba CNSP kin ba, in ba Général d'armée Abdurrahman Tiani ba, wane ne zai karhin halin wannan ya kori wa'annan mutane? Kuma wa'annan mutane yanzu za mu koma bisa kan wani abu wai kai da duk wannan alheri, wai ba za ka ga alheri ba sai dai ka riƙa diba abin da wanda bai taka kara karya ba. Kuma kankinka in aka kama wani aka mishi kaza, kai ni zai karata da kai? Ni zai karata da kai dan Allah? Ko ka nemi dole kai, shari'a an ce sai an yi. In wani ya cuci kasa, dosiya suna nan. Duk wanda ya cuci Nijar fa muka ce za a kawo shi ya mai da hakkin 'yan Nijar. Gara a nan duniya ka fito ka mai da hakkin Nijar, za ka tafi gaban Allah salim alim. Amma duk wanda ya ci amanan Nijar, wallahi ba nan duniya ba, a lahira ma sai kai nadama. Kenan wannan sako ne zuwa ga duk wanda suka san sun cuci Nijar. Wallahi Allah a yanzu ku nemi yahiya, kuma hallo ku zo abin da yake na 'yan Nijar ne a maido, a zo wanda ya cancanta a kai su kaso, a kai su kaso. Su ma su gani yanda waɗansu waɗanda ba su saci abin da ya kai ba nasu aka kai su kaso. Shine adalci. Kuma duk inda aka tsaye da adalci to ƙasa za ta zamana. In ba a tsaye da adalci ba, to duk irin yanda za mu yi mu ga mun ci gaba, to kuma Allah shi ba zai bar mu ba. Don haka mu tsaye da adalci, justice sociale wannan c'est impératif a tsaye da ta. To Allah ka sa mu dace. Don haka kenan kun gani yau kwata-kwata wannan fashin baki ya ƙare a gida, kuma wannan abu ne mai kyau, tunda wannan saboda shi muka shiga cikin wannan fagagin. To kenan yanzu sai wannan magana Embalo. Embalo sun tafi gurin shi, ya kori 'yan CEDEAO, ya fatattake su, ya ce c'est des activistes. Il les a qualifiés donc des activistes. Kun gani? Il a dévoilé donc gashi da suna les secrets na CEDEAO, suwa suke ma aiki. Embalo ya faɗi suwa uwan gidansu. Tunda shi Embalo duk duniyar wannan yayi yawo, duk ya san wannan, duk ba da kalal wannan. Putin ma tashi yake je iske shi, ya ce ya iske Putin, ya ji ya ga Macron, ya ji ya ga waye. An zamana an yi interview da shi M4U Media. Kun gani ai yawanci da yawa ko. To Embalo ya gwada muku CEDEAO ba na abu ne, ya ce c'est nous la CEDEAO. Eh mana, ya ce ils peuvent rien faire, je les ai chassés parce que ya ce son pays est au-dessus de la CEDEAO. Voilà. La souveraineté d'un État n'est pas négociable. Donc voilà, il les a chassés. Ai sun san wanda suke ma, dan mi ba su ce ba su kai ma Embalo yaki. Embalo su ba su ba ne, ba ya zama président na CEDEAO ba. To, donc voilà, kun ga wannan duka shirme ne, wannan renin wayo ne. To, da haka CEDEAO wannan ba ƙungiya bace ta 'yan Afirka. Lokacin da aka samu aka gyara des entités wannan, des organisations wanda suke sous-régional crédible, wannan babu damuwa. Amma wanda yake so aka ce AES, na ji ana cewa Togo za ta shiga, to on a nos principes. Dole ne kowace ƙasa da za ta shiga, elle n'a qu'à adhérer au principe donc de l'AES. Ya kasance c'est un pays qui est souverain, c'est un pays qui n'est pas donc allié à la France da sauransu. A bisa kan nan ga abin da yake faruwa a nan America. Yanzu America sun tafi satin da ya gabata Saudi Arabia, sun tafi ba Riyadh ba, cette fois-ci aka je a gamu, an tafi an gamu a gata da suna Jidda da waɗannan diplomate américain, shine Marco Rubio da shi da abin ne Mike Waltz, su ne diplomate na America na nan, Mike Waltz da Marco Rubio.
Da wa'ancan ɓangare na Ukraine guda biyu sun tafi, su ma an zamna an yi zancen cessez-le-feu. Don ka sun yarda da ayi cessez-le-feu na 30 jours. Ana cikin wannan kuma kawai katsam shikenan Ukraine suka kai ma Rasha hari, suka kai ma Moscow hari na drone, wajen kusan 150 drone suka yi lancé a Moscow, suka yi banna. Putin ya fusata a lokacin nan, ya shirya shi ma dakarun Putin suka je suka shiga Kursk. A Kursk kin nan suka je, ai Kursk kin wani ɓangare Ukraine da wannan Ukraine ta amshe shi, amma yanzu sun je sun amshe Kursk. Rasha ta amshe Kursk saboda operation wata iri ce suka yi. Rasha ta ga tunnel na gazoduc suka shiga, suka tahi suka ma 'yan Ukraine bazata, kuma suka ƙwace Kursk. Kuma a yanzu Putin ya ce wannan Zelensky, il n'a qu'à capituler, sinon ils vont rentrer dans Kiev, za su shiga capital kin Ukraine kin ma. Putin bai so ba ne, ya yi ƙarfin Putin. Wannan yaƙi da aka yi pendant ces 3 années là da OTAN ne yaƙi. Amurka ta gano da ba su iya ma Rasha, ba su iya ma Putin, shi yasa suke neman sasanci. To amma a sasancin ma cuta ce ake so a ma wannan Rasha. Putin ya yi su duka wayo, ya yi su duka wani waɗannan shugabannin na Occidentaux, ba wanda ya kai Putin iya siyasa da diplomasi da sanin jiya da yau. Ƙwararre ne a bisa kan siyasa Putin. Don haka ya ba wannan gata da suna ya ba Ukraine ultimatum. Ya ce le cessez-le-feu na 30 jours, ya ce il n'est pas d'accord avec ça. Il est d'accord avec la dénazification de l'Ukraine et donc que l'Ukraine ne va pas adhérer dans l'OTAN. Wannan wai cette histoire là ke wai Ukraine za ta shiga OTAN, ya ce babu shi, a janye shi, babu shi. Wannan dama sun saba alkawali wanda aka yi tun lokacin da Mur de Berlin ya faɗi, wanda shine en 1991 92, lokacin da Gorbachev da shi da Ronald Reagan aka zo aka yi signé accord qu'il n'y aura pas d'extension donc de l'OTAN vers l'Est. Amma suka saba, suka tafi avec les pays Baltes da Georgie, suka je suka ce su yi adhérer su a cikin gashi da suna OTAN. A lokacin da Clinton ya hau iko en 1994, kamar yadda na kawo muku, wanda bisa kan na gashi da suna le grand abin ne na chessboard na gashi da suna na wanga gashi da suna Brzezinski. Brzezinski, c'est un diplomate, l'un des meilleurs diplomates américains, wanda a lokacin nan ya yi zamani tare da shi da wanga gashi da suna wannan presidencin. To Brzezinski ya rubuta a cikin wannan letter kin nashi a bisa kan memoir kin shi na abubuwan wanda suke faruwa a yanzu, wanda na muku fashin baki satin wancan da ya huce, ina ga deux semaines de cela. Voilà. To yanzu kwa shine abin da ya faru. Bill Clinton da ya zo en 1994, ya zo a OTAN, ya yi speech kin shi, ya ce yanzu don ko waɗannan les autres pays là duka suna iya adhérer, har ma Ukraine tana iya shiga OTAN. Or que sun saba ma wannan clause kin da aka yi sun yi da accord kin da aka yi sun yi lokacin da Mur de Berlin ta faɗi. To kun gani kenan waye bai da gaskiya? Qui a commencé? Donc ce sont les Otaniens qui ont commencé à provoquer Poutine. Su suka fara tsokanar Putin. Wannan shine abin da ke faruwa. To suna nan iya Putin iya ta musu lugudan wuta. Yanzu ɗan wannan gashi da suna Macron da shi da Keir Starmer sun haukace. Keir Starmer shine Premier Minister na Ingila, da shi Macron wanda kowa san shi katakori. To suna nan sun rikice dan Macron ya ce dole sai ya tura ma des armées au sol kuma da missile kin shi. Sai Putin ya ce avec ces quelques cinq missiles là, ya ce donc il n'a qu'à essayer. Putin wannan Europe kin duka iya shahi ta, ba wani abu ba ne. Seulement su Putin ɗan Rasha c'est des chrétiens orthodoxes, suna da wani burbushi na imani da na addini. Kuma les Ukrainiens là yawanci in kuka ɗauka le Donbass kin nan da saura duka yawanci c'est des russophones, mutane ne waɗanda suna harshen Rasha, mutane ne wanda suke kabilu ne kamar na Rasha. Don ko wannan shine wannan ƙasashen da suka amsa. Yace a bisa kan clause kin kuma abin da zai sa a yi signer cessez-le-feu shine duka les terres là da ya amsa babu zancen a maida su, kamar su wannan Donbass, kamar su Crimea, wannan babu zancen su dawo hannun Ukraine. Kuma de l'autre côté ya ce Ukraine dole ne a yi dénazifier kinta. Tunda ya dénazi ba kuma babu zancen OTAN, kamar yadda wanga gashi da suna le vice-président américain yake faɗi. Donc voilà. To wannan shine JD Vance da ya je speech kin shi a wannan gurin yan gashi da suna parlement kinsu ne ko ni ya je gaya musu. Ya ce c'est une idée vraiment qui est stupide quoi. It's very stupid. Kenan bai kamata ba ma wai to have the idea so that Ukraine can join NATO.
Wannan abun ba a taɓa ba wannan kin shi ne wai kwakwallo a ce wai Ukraine za ta yi ce wannan nonsense ne. To yanzu bayan hakan ga yanzu a yau America kuma ta kai ma Yemen hari, ta kai ma Sana'a. Sana'a ita ce capital kin Yemen. Sun musu raid na missile da sauransu avec leur bateau de guerre suka tahi su Américain, parce que les Houthis, ils ont bloqué donc la mer Rouge. Sun yi bloqué kin wannan mer Rouge kin nan, babu kai da kawo da jimawa. Duk wani ship da ya huce, wani bateau da ya huce na mai, za su faso shi, ko na Ingila ne ko na Amurka ne. Ai sakamakon dama Amurka ba ita ba ta kama ma Saudi Arabia, suka yi wajen shekara kusan 7 suna fatattakar Yemen, amma suka tsaya da kawahuwansu. To yanzu cette tactique là que Trump a adopté, c'est quoi? Il veut essayer maintenant donc d'affaiblir l'Iran. Iya so ne ya raunana Iran, saboda yanzu hararen da suke Iran ce suke harare. Ba na ce muku ba wannan cessez-le-feu da aka ce na Gaza yaudara ne? Da yawa lokacin da Trump ya zo a c'est un président donc qui veut la paix waye, na ce muku da Allah ba ku san Trump ba. Trump, c'est un transactionnel, kuma Trump, il peut pas tenir tête donc aux juifs, bai iyawa. Les lobbies juifs là, ce sont eux qui ont contribué à son élection, AIPAC. Abin da ke faruwa ne nake gaya muku, wanda ba san shi ba, surtout panafricaniste jiya suna ah Trump, voilà voilà. Et moi je suis content da yake il a affaibli l'Europe. Et dans cette guerre de l'Ukraine, qui a perdu? C'est l'Europe et puis l'Ukraine. Ukraine an musu ingiza mai kan turuwa. America kuma kamar yadda a European yanzu ba sun gane ba, yanzu sun shiga tsoron Amurka, kamar yadda Kissinger yake faɗi, yake être ami donc aux Américains, donc c'est très dangereux d'être ami aux USA et c'est fatal d'être leur ennemi aussi. Ça, c'est ce qu'a dit l'autre là, hein, Kissinger, wanda shi ma c'est un ancien donc gashi da suna National Security Advisor na Nixon, kuma ya zama secrétaire d'État under Nixon. Voilà. To nan su ne ababen da suke faruwa a gurguje, saboda yau siyasar ta duniya za a ɗan takaita sakamakon matsaloli da suka yi yawa a gida wanda ya kamata in mai da hankali na a game da su. Kenan wannan shine abubuwan da suke faruwa. Me Iran sun ce ils sont prêts, duk abin da Amurka take nema Iran ta ce ta shirya. Iran za ta yi détruire duk wannan les bases américaines da suke nan Middle East, daga na Saudi Arabia, na Qatar, na wani waye, wayannan munafukan ƙasashen nan su Qatar, su Saudi Arabia, wannan c'est les alliés des Américains, c'est les Américains qui ont tenu ces États là debout. Yanda Trump ya gai a term kishi na farko ce ma Saudi Arabia in kuka juya mu kai, ya ce karantutar ya muku yawa, ce za ku yi effondré. Saboda ni raison pour laquelle me za mu ɗauki leçon: kar ka yarda ka ba da défense kinka, sécurité kin ƙasar ka hannun wata ƙasa. A duk da ta janye kenan ba ka shiga uku ba. Yau me yasa Europeans suka shiga uku da Trump take cewa zai janye daga NATO? Sun sani in ya janye daga NATO, ils sont faibles, parce que sun dogara ne da sojojin Amurka da kariyar Amurka. To Amurka in ta fita daga NATO kenan ko Afirka ba za su je ba su ma shigantaka. Kuma yanzu abin da suke so su kada, musamman Macron, abin da suke so guerre kinan ta Ukraine ta yi continue dan ai affaiblir kin Putin ko dan aje a mamaye Putin dan su koma Africa, parce que Putin iya kama ma African, su kuma European da American bisu ba African makamai, tunda sun ɗauki African wata garkarsu, wata gonarsu, wata propriété kin su, wanda duk lokacin da suke so za su je su musata. Tunda ba mu da soja, ba mu da ƙarfi, ba mu da komai, in muka yi ce a'a shikenan su yi bombarder kin mu kamar yadda suka yi a ƙasashe. To yanzu tactique kin American, c'est pour encercler l'Iran. Yanzu pour eux daman guerre kin da suka taimaka Israel ta yi affaiblir kin Hamas, su yi affaiblir kin yan gashi da suna Hezbollah, kuma suka je suka yi casser kin Syrie, suka ka Julani, tsohon ɗan ta'adda wanda kun sani a bisa kan wannan operation, wannan Timber Sycamore wanda na muku magana. Operation Timber Sycamore ita ce wadda sept États suke cikin list su na sayayya wanda za su je su yi détruire. Yanzu duka sun kare da su, ƙasa ɗaya ta musu saura, Iran. C'est le plus gros lot da musu saura wanda Israel take so, kuma c'est à la demande d'Israël. Israel ita ce duka wannan abu da aka yi ko na wanda aka yi a nan ƙasar, tunda akwai waɗansu term in aka hudi ina gani da yawa suna censurer kin duka abubuwan da saman YouTube ko bisa kan TikTok wanda suke ɗorawa duka wannan fashin bakin da nake, sai su turo mun ce a wannan ka ce guri kaza an yi censurer, ba a so wannan abin. To voilà, dan haka abin da suke so ne yanzu, tunda yanzu a can Israel tana nan tana raid a Syrie, tana nan côté kin Druze, tunda kun san Syrie akwai Druze, akwai yan abin ne yan Alawi, kuma hallo akwai waɗanda suke Sunni, waɗanda su yan Sunnin su ne waɗanda aka kawo mutanen Julani, su ne waɗanda suke ta'addancin a can, wanda sai yan nan sayan don ka député na Abubakar al-Baghdadi ɗan ta'adda ne. Don ka a yau ya huta daga wannan Muhammad ibn Julani ya koma Muhammad Shara.
Ake ce mishi, wanda aka sa kan shi a miliyan 10 na dala, amma a yau ya koma diplomat, ko ina yawo yake da vest kin shi, gemun nashi ma na Ahlus sunnatin ya dan gyaggyara shi, ya dan sa mishi mai iya walkiya. To kun gani duniya ko inda aka maida addinin Musulunci ana walakanta shi, kuma yanzu mutane jiya suna ɗaukar wannan aqida da sauransu. Su suka yi kireyan wannan, ita ce Operation Cyclone, wadda duka aka yada musu Boko Haram su waye. Tun na muku bayanin su wannan kafin Tulsi Gabbard ta yi bayanin wannan a hirin kin da ta yi. Na muku bayanin Operation Timber Sycamore, na muku wannan Operation Cyclone, duka na muku ba yau ba a cikin wannan kafa, a bisa kan origin kin ta'addanci na wannan karni da muke, daga ina ya fito, yaya aka yi suka kiran shi, kuma har yanzu a cikin ajanda kin su ƙasashe nawa ne duka sun yi balkanizan su ƙasashen nan da suka sa. Libi ina iko yake? Can côté kin Haftar, can côté kin Tripolitan, voilà. De l'autre côté Sudan ina suke? Wannan gashi da suna Hemeti da wancan Alburhan, ainsi de suite, ya ne suke? Yemen haka suke so su mata. Somali ya suka maida ta? Ya suka maida Siri yanzu? Ya suka maida Liban? Ya suka maida Iraq? Duka waɗannan suna cikin listin su, kuma sun cimma. Iran ce suke harare yanzu, Iran ce suke harare. Trump ya ce ‘yan Yemen su shirya, ya ce yanzu ba Biden ba ne. Ina da suka ce Trump president ne mai son zaman lafiya? Ya ce daga hawan shi ya ce zai je mamaye ƙasashe. Liman na il se considère comme un empereur, make America great again by force, da ƙarhi sai ya je ya ƙwace Canada. Ya ce Canada ya sa musu tariff na 25%, zai ce zai sa musu na 200%. Dole sai ya asphyxiate su, su da kansu za su yi sun yarda su dawo Amurka. Wani irin hauka ne haka ya faɗi. Ya ce zai annexe kin Canada. Akwai sabon general na NATO da ya zo nan America shekaran jiya. A nan cikin wannan kin da suke wannan briefing kin da ake yi a Maison Blanche, yake ce mishi, na ji kana cewa, ya ce eh, Canada zan yi annexe kinta, ina so ta zama gashi da suna 51e, wannan abin ne 51e ita na États-Unis. Eh, ya ce ya ka zaka? Ya ce a ya san da zai, tunda yanzu Canada déjà economy ta ya collapse, wai wai kenan zai ida ta. De l'autre côté ya ce Panama ma yanzu zai tura sojoji a can, zai je can wannan canal kin na Panama ya je ƙwace shi. Yace Greenland wadda take under Denmark, ya ce ita ma zai je ƙwace ta. Yace wannan dole ne, il faut ça. Wai ya ce c'est pour préserver, gashi da suna, ça fait partie national security of America. Wannan duka iya cikin harka na sécurité nationale na États-Unis. Menene sécurité nationale? In suka ce a nan su je su sace ƙasashen ku su dan su rayu. Kuna ganewa? In suka ce a we have to finish the job, mu je mu kai musu yaƙi, mu karkashe su, mu ƙwace, mu sace mai, mu sace uranium, mu sace kaza. Ana cikin wannan halin, duniya tana cikin wannan halin, za ku riƙa division kanku. Me yasa nake janyo muku waɗannan abubuwa da suke faruwa a duniya? Kar ku yi tsammani on épargné. To amma dan Afirka bai ɗaukan darasi. Me yasa na sa mana hili Afirka mafarka? Me yasa zan muku fashin baki na Afirka sai in kawo muku na America, na Europe, ku gane tous les guerres là da aka yi tun daga Première Guerre mondiale har yanzu, c'est des guerres de domination, c'est des guerres de matières premières, c'est des guerres de pétrole, c'est des guerres de ceci et de cela. Aje les pays faibles, aje a mamaye su, waɗanda kuma ils sont faibles, ils sont divisés, voilà, divisés pour mieux régner, divide to conquer. Ba abin da suke yi ba ne. To dan mi ban mu ɗaukan darasi, sai mu yi penser wai abin da yake ya shahi Israel ko Palestine ko abin da yake faruwa a Yemen, ça va pas nous concerner. Non, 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 non. D'une façon ou d'une autre, ça va nous concerner. Yanzu conséquence kin guerre a Libye ba ita bace muke vivre. Yanzu conséquence kin guerre kin da za a je a kai ma Iran ko a je a kai ma Egypt, Egypt da ita da Israel suna nan. Egypt ta kai ta yi positionner kin sojojinta a Sinai, peninsula kin Sinai. Israel da ita da Turkey suna nan, za a samu problem. Yanzu ga Rasha da ita da Ukraine, de l'autre côté ga Amurka sun kai ma Houthi hari da batokinsu na Harry Truman. Harry Truman warship iyakan yanzu gabar Yemen. Yanzu in suka fara buga daga nan, Iran za su ce su buga, in suka ce su bugi Iran, voilà, la région va s'embraser. Allah kaɗai san abin da zai faru. Allah kiyaye. Duniya tana cikin rudani. Kuma daman na ce muku impact kin election kin Trump, wanda suke a Trump zaman lafiya yake so, wayo gare shi, il fait le rigolo. Trump, c'est un président transactionnel. C'est pas quelqu'un qui connaît la politique comme ça. C'est pas quelqu'un qui wani malayan ko wannan abin da ya sani mamaya, ya samu dukiya, ya samu kuɗi. Saudi Arabia, me yasa aka mai da diplomacy Saudi Arabia? Saboda kuɗi ne. Et les Européens ba su ji daɗi ba. Yanzu duk wannan sasanta da aka yi na farko tsakanin Amurka da Rasha aka tafi Riyadh, tsakanin Amurka da Ukraine aka tafi Jidda, aka yi isolé kin Ingila da Faranshi. Wannan c'est un nouvel ordre mondial. Voilà. En géopolitique, un seul événement zai remettre en cause duk wani calcul kinka da kai. Kuma kwanciyar hankali shi yasa aka ce tahi Zama ɗan sarki. Saboda ɗan abu guda ɗaya tak zai faru a lokaci guda, ƙasar ku tana iya tarwatsewa. To abin da muke hango ma kanmu kenan. Don haka mu sanya ma zuciyarmu ruwan sanyi. Allah ya kare ƙasar mu, mu haɗa kanmu, mu goya ma wannan bayin Allah CNSP da suka sai da ransu suke nema su kuɓutar da ƙasar mu, mu ba su lokaci kuma mu ta ba su shawara. A yi ta ba da, a yi ta débat constructif. Kuma duk wanda suke débat constructif na ba wai ƙalubale ne suke in sun ce a CNSP ba su yi kaza ba, ya kamata su yi kaza, mu kalli wannan abin da ido na basira na su ƴan son ci gaban ƙasa ne, shawara suka ba da, kuma CNSP ku dibi duka wani shawara da ɗan ƙasa zai ba da a game da ci gaba. Amma waɗanda irin su o'o waɗanda suke zuwa daga can sai a zo a kai mu hari, ko waɗanda suke tashi su je su ce kaza kaza, labarin ƴan ta'adda sun kai hari can, sun kashe wani, sun yi waye waye, kaza kaza kaza, waɗannan su ne waɗanda za a yaƙa. Na gida waɗanda suke akwai diya a ɓoye suke bisa magana. Ai wanda suke magana ƴan gwagwarmaya wannan da yawa ƴan kishin ƙasa ne. Kenan kal mu ɗauke su a wani a yanzu sun juya baya, suna nan a bisa kan tahiyar ta ci gaban ƙasa na patriotism. Waɗanda suke muhawara ma in sun zo jiya akwai masu ci gaban ƙasa, na ga waɗansu suna clash, a ku maƙiyan ƙasa ne, a'a, da yawa daga cikin mu mun san maƙiya, mun san masoya. Dan haka waɗanda suke ƴan gwagwarmaya ne, waɗannan duka ina jinjina muku, da matasanmu waɗanda suke ƙoƙari, da lattijan da suke hawa dalle muhawara muhawara. Allah saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da ka goyon baya ga ƙasar wannan tamu, ga 'yan CNSP, ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani, malamai, mu ci gaba da addu'a. Yaƙi bai ƙare ba, yaƙi yanzu aka fara. Duniya tana cikin halin juya hali, duniya tana nan ga neman ta cakule. Don haka a wannan lokaci ba mu da wani riba wanda zai sa mu raba kanmu. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Yau shirin yayi tsawo sakamakon matsala ta gida, kuma iya da amfani in shayo hankalin ƴan uwana, in shayo hankalinsu. Wanda na ma ba daidai ba a cikin irin abin da na faɗi, ina nema ku yi mana afuwa, ku mana afuwa. Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Amana afuwa kenan, amana gafara in na saba ma wani sakamakon na ce ayi afuwa ayi gafara a ceci ƙasar mu. To Allah sa mu dace. Zan dasa aya daga nan insha Allahu sai sati na gaba idan Allah sa muna cikin masu rai. Allah taimake mu, azumin da muke Allah karɓa. Wannan wata ne na karɓa addu'a. Malamai da bayin Allah da yara, ku sa ƙasar Nijar addu'a, ku sa CNSP addu'a, ku sa General Abdulrahman Tiani addu'a. Allah ya taya shi riko, Allah ya taimaki duka makarraban shi da shi da su, sa Ali Lamine Zeine, Allah ya taimake su. Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya haɗa kanmu, mu so junan mu, mu hudda ƙyashin junan mu, mu hudda baƙin ciki da hasada. Allah ya sa mu dace, mu zama mummunai na gari. Allah sai kama mu ƙasar mu, ya tausaya mu, ya kama mu. Wannan bara da ake zuwa 'yan ƙasar mu suna yi zai ƙare. Waɗanda suke matasa 'yan CNSP, waɗanda suke aiki na aikin gandari ne, DG wannan gashi da suna Bilali Colonel, a maido waɗanda wannan iya da kuzari sosai, a sa su aiki, 10,000 ne, dubu nawa ne, duk wanda yake son aiki a ce ga gurare. Kuma gwamnati ku sa kuɗi bakin gwargwado, zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar mu. Muna da arziki, muna da ƙasa, kuma kuna yi. Allah ya ƙara muku ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa na hudda duk wani ɗan Nijar daga talauci, daga halin damuwa. Arzikin ƙasar mu iya nan, in muka yi haƙuri kowa zai wadata a Nijar. Allah ya gwada mu wannan lokaci, Allah ya ba mu tsauran da za mu ga wannan lokaci. To zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.